السماوات والأرض حسنة وبارك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kuma muna sake jaddada godiyar ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan rana ta 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, wacce daidai da ranar 1 ga watan 5, shekara ta 2021. Alhamdulillah, muna nan cikin surat Ali Imran, aya ta 96. Allah ta mana bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a wannan aya ta sauka yayin da Yahudawa suke cewa alƙiblar mu ta rigayi alƙiblar, ma'ana Baitul Maqdis ta rigayi Ka'batul Musharrafa. Sai Allah ya ce cewa inna awwala baitin, hakika farkon ɗaki, wudi'a lin-nas, aka sanya shi ga mutane a bayan ƙasa, lallazi bi Bakka, shine wannan da yake Bakka, ma'ana lugha da Makka. Ana cewa Bakka kuma ana cewa Makka saboda lugha. Sun yadda zalika li anna, wato an ambace ta da Bakka domin sai tana dandake wuyayen jabbarai, ta dandake wuyayen na jabbarai da yawa, kuma mala'iku su suka gina ta kabla khalqi Adam, tun gabanin a halicci annabi Adam. Sannan bayan an gina wannan Ka'aba, sannan kuma aka gina Baitul Maqdis da shekara ɗaya bayan ɗaya har shekara 40. Har kenan Yahuda ba za su ba a su mai gori ko su yi annabi alaihi salatu wasallam gori cewa ta su ta rigayi ta mu. Kamar da ya zo a cikin hadisi ingantacce cewa annahu awwalu ma zahara ala wajhil ard, shine farkon abin da ya bayyana a bisa fuska ta ƙasa yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai da ƙasai. Inda Ka'aba take sai ya zama wata ƙofa ce bara ta taso da yawan gaske. Daga nan ne kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da ƙasa ga baki ɗaya, ta game bayan ƙasa ga baki ɗaya. Na'am, mubarakan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce halin kasancewar sa mai albarka, na wa hudan, kuma mai shiriya, lil alamina, mai shiryarwa, lil alamina, ga talikai, domin me? Saboda nan ne alƙiblarsu.
نعم. فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
A cikin sa akwai ayoyi bayyinatu waɗanda suke bayyanannu, kamar maqam Ibrahim, kamar shi ne maqam Ibrahim. Wannan dutsen da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya riƙa hawa lokacin da ya gina ɗakin Allah mai girma. Tare da tsawon zamani da yawan shafar da al'umma suke masa, amma bai sa asalin kafarsa, alama ta kafarsa ta goge a wannan ƙarfafa. Yau ka duba ga shekara nawa. Saboda yawan shafarsa, amma bai taɓa gogewa. Daga kuma an sake suka tashi, maimakon ka je ka taɓa shi yadda da yake a buɗe, da za a sanya shi a cikin gilas, sai dai ka gan shi ta waje, amma ba za ka iya shafarsa. Amma ko da ba a sa shi ba a cikin wani abu da zai kare hannu kada ya taɓa shi, ba zai zama ya shafe ba a ganin wannan asalin gurbin kafar Annabi Ibrahim, saboda mu'jiza ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kuma har ila yau, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sallah nafila ko sallah ta farilla a ciki tana da lada 1,000.
Sallah a cikin haramin Makka yana da lada 100,000. A ina za ka samu wannan darajar? Ba a nan ba, babu inda za ka samu. Amma duk da haka aka sai malamai suka ce idan ka je, abin da aka fi so ka yawaita yi ba sallah, kawai. Saboda shi ladansa, saboda yawan sama Allah bai faɗi ladansa kawai. Saboda a ko'ina za ka yi ke nisa, amma tawafi ba. Yanzu ba an zo an ka a boko, ka samu wani masallaci wanda yake a tsakiyar unguwa, ka je ka yi harami, ka zo kana ce ba su ba sai a ce wani kansa ya mutu ba. To a can ne kawai da shi ne malamai suka ce mutum da yawa na kuma ina ɗaya daga cikin falalarsa. Tsuntsu baya bi ta kan wannan ɗaki. Za a lokaci ya zo ya fi kan wannan ɗaki ba. To malamai suka ce in ka ga ya fi ta kansa, to ba shi da lafiya, ina nema Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya. Ai ɗaki yana da falala da yawa domin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma haka za a ga mutane suna ta zuwa, suna kewaya shi, suna kewaya shi. Wasu ma har su hau jikin haka, amma ba haka ga wanda ya zai hau kansa. Sai dai ta ɓangaren fuskokinsa guda huɗu. Na'am.
ومن دخله كان آمنا.
Wanda duk ya shiga wannan ɗaki ya kasance amintacce ne shi, babu wanda zai biyo shi ya kashe shi ko ya zalunce shi ko wani wannan tun a lokacin jahiliya. Har yanzu ba ma mutane ba, har dabbobi, kamar yadda muka faɗa a suratul Baqara. Na'am.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Wato, nufantar ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala yana ga Allah subhanahu wa ta'ala a kan mutane. Shi ne, walillahi ala nas hajjul bait man istata'a ilayhi sabila, amma ba ga wanda ya samu ikon zuwa wannan ɗaki na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne tariqa, tafarki shi ne sabila, ko? Fasahu sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam ya fassara da guzuri shi tafarkin, wallahi la da abin hawa ko, kamar yadda Hakim ya rawaito da wani su. To kuma yanzu aka sai ka ƙara da wasu abubuwa, passport yana ciki. Shi ma yana sabila, ai passport lallai yana ciki. To lokacin da shaidar corona ma tana ciki. Shaidar corona ma tana ciki. Allah ya sa mu dace. Na'am.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Wanda duk ya kafirce da Allah subhanahu wa ta'ala, ko da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta dangane da aikin haji, to fa inna Allah ghaniyyun 'anil alamin, hakika Ubangiji mawadaci ne ga talikai, su ne mutane da aljanu da mala'iku, kuma shi mawadaci ne ga barin ibadarsu. Na'am.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله.
Sai da su ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ku ahlul kitabi, wanda aka ba littafi, lima takfuruna bi ayati llahi, me yasa kuke kafircewa da ayoyin Allah, shine Alqur'ani?
والله شهيد على ما تعملون.
Allah mai shaidawa ne a bisa abin da kuke aikatawa, kuma zai muku sakamako a kansa.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء.
Sai da su ya ku ahlul kitabi, lima tasudduna, me kusa kuke tusarifuna kenan, me yasa kuke juyarwa? Lima tusarifuna, me yasa kuke juyarwa an sabilillahi, gaban addinin Allah, kuke juyar da wa man amana, wanda ya ba da gaskiya, bi takzibikum annabi wa kuntum na'am wa katamana kafa. Na'am. Man amana, wanda ya ba da gaskiya da ƙaryata ku da annabi kuma da koyi sifar annabi sallallahu alaihi wasallam. Tabghuna aw taqrabuna sabil, kuna neman wani tafarki iwajen wanda yake karkatacce fantararre ga barin gaskiya. Wato zuwa da alhalin kun shaida cewa kun sani cewa addinin nan wanda Allah ya da shi, wanda yake dodar, shine addinin musulunci. Kamar yadda yake a cikin littattafan, amma me yasa kuke fantarewa, kuke bijirewa dangane da yarda da wannan addinin? Na'am.
وما الله بغافل عما تعملون.
Suna Shasu, wanda yake da Yahude ne, ya je ya wuce tsakanin Ausu da Khazraj. Ya san cewa mutane ne waɗanda a da tsananin gaba yana motsa su, ba sa zama ne ma. To wata rana shekara da ta zo, to rana tashin hankali su ci. To wannan wucewar da ya gansu kansa a ne sai zama ya bakanta masa. Dan me za su zama suna cikin inuwa, kuma duk sun karɓa addinin musulunci, kuma sun daina wannan rikicin da yake tsakaninsu? Ganin haka sai ya tura wani yaro, sai ce da shi, tafi zuwa Bani Kaila. Bani Kaila su ne Ausu da Khazraj. Ishe ka ce da su, yanzu ba za ku iya tana yawon Bu'as ba? Wato yawon Bu'as ita ce ranar da suke wannan yaƙi a duk shekara ta kewaye. Kuma ya ce ka tuna musu irin waƙoƙin da suke a tsakaninsu, wanda suke wato yi wa junansu zambo. Wannan rana ta Bu'as rana ce mai girma tare da su, wacce suke mutuwa su yaƙi tsakanin Ausu da Khazraj. Amma a galabiya za ka ga na an zo a gurin Khazraj ne suna rinjayar Ausu. Wannan matashi ko sai ta ya aikata kamar yadda aka umarce shi. Yana yin wannan abu, kai ka ce ake tsuma sa ne. Kawai sai suka kira, "Asila, asila." Kowa ya ɗauko maka. Saboda an tsuma su, an tuna musu da aka zo aka bata za a fara kansa. Sai ga mala'ika Jibril ya sauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan aya zuwa ta tuna kamar yadda za mu. Wa kharaja an-nabi ma'a ba'd ashabi, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya fita tare da sashin sahabbansa, sai ya same su a cikin wato as-sahara, sahara kenan ko? Ya same su a cikin sahara, sun yi sahu za a fara yaƙi. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya cewa da su, ya ku wannan jama'a ta musulmi, yanzu kuna tunawa da irin da'awa ta jahiliya bayan ni ina cikin ku, amma kuke tuna da irin abubuwan da kuka yi marasa daɗi na lokacin jahiliya, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ku da musulunci, kuma duk wani abu wanda yake na jahiliya ne ya kau da shi gaban ku, kuma ya tara zukatanku, ya mai da ku abu guda ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam ya karanta musu ayoyi masu yawa waɗanda a cikinsu Allah ya girmama su, kuma a cikinsu waɗannan ayoyi ya yi musu nuni da cewa wannan abin da suke nema su hauka wani wato tanadi ne da ke ɗan ya musu, yake so ya da komar da su baya, saboda dama maƙiyin su ne. Ba a take ko wannan wa'azi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga kunnuwansu, suka jefar da wannan makaman da suke tare da su, suka rinka rungumar junansu. Jabir bin Abdullahi, Allah ya kare da a gare shi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi gurin su, ya ce, ban taɓa ganin wata rana shi kuma rana ba irin wannan rana, kuma ban taɓa ganin rana mafi farin ciki a gurin su ba a gurin sauran musulmi irin wannan rana. Yace farkonta ta zama shu'umar rana, shu'uma ce, a ƙarshen ta kuma ta zama rana ce mai farin ciki. Saboda Annabi alaihi salatu wasallam bai je ba, da kashe-kashe junan su za su. Amma Annabi yana zuwa ya musu wannan wa'azi, sai ya zama sun sauka, sun yadda makaman, kuma sun dawo suna sumbata junansu, suna rungumar junansu. To aya ita ce inda Allah yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, in tuti'u fariqan, idan kuka bi wata jama'a, min alladhina utul kitaba, daga waɗanda aka ba littafi, yaruddukum ba'da imanikum, suna burin yaruddukum ba'da imanikum, suna dawo da ku bayan imani, kun yi imani da Allah, su dawo da ku ne kafirina, su dawo da ku ku zama kafirai bayan da kun yi imani, dan da kuka zo kuka aikata wannan aiki, ai kun zama kuma kun koma kafirai. Wa kaifa takfuruna?
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
Wannan istifham ta'jibi wa tawhid, wato ta yaya za ku kafirce, ko me yasa za ku kafirce, ta yaya abin ya zama abin mamaki ko kuma na urustawa ne. Wa antum tutla alaikum ayatul lahi, bayan ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, kuma a cikin ku akwai manzon Allah. Wa man ya'tasim
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Wanda duk ya riko da Allah, ya riko da addinin Allah, to hakika an shiryar da shi zuwa tafarki madaidaici. Allah ya sa mana daga cikin su.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته.
A babbar aya wasu wato sahabbai sun ji nauyin girman wannan aya. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da ɗauka ba da gaskiya, ittaqullaha haqqa tuqatih, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin tsoron Allah. Wannan daraja ce ta wa ta manzanni. Ai sahabbai ma ba su da wannan daraja, sai dai manzannin Allah. Ji tsoron Allah haƙiƙanin tsoron Allah, ku bi Allah, kar ku saba masa. Abin da ya ke faɗi, ku gode wa Allah, kar ku mutunce wa Allah. Ku ta ambatan Allah kuna tuna shi, kar ku manta Allah. Wannan shi ne saboda haka buƙata. To amma sai suka je musu nauyi, ya zama musu ne gidan ba zai iya wannan abu ba annabi ba. Sai suka ce, ya ma'aikin Allah, waye zai samu ƙarfin aikata wannan abu a cikin wane ne zai ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa? Sai aka shafi aya da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fattakullaha mastata'tu, ji tsoron Allah daidai gwargwado. Kaga saboda addinin Allah shi ne sauƙi. A koyaushe idan tsanani ya zo, sai kuma ga sauƙi ya zo. Mastata'tu, kaga kowa irin gwargwadon imani. Imanin ka da wani ba daidai wani maratib ne ya daraja daraja ne, hawa hawa ne, hawa hawa ne. Wani abu na imani idan wani kai za a ce za a baka duniya da abin da ya fiske ta, ba za ka yi, saboda ba ƙarfin imanin ku ɗaya ne. A misali yanzu lokacin da za a annabi yana neman taimako za a fita yaƙi, ya ce sahabbai su je su kawo taimako. Abubakar Siddiq bayan ya je ya kawo, mai manzon Allah ya ce masa? Cewa ya Abubakar, bai taɓa wa iyalinka? Ya ce Allah da manzansa na ba musu. Ya ce dukiyar gaba ɗaya ya ɗauko ya kawo. Ya ce ya ba musu Allah da manzansa. Amma da Umar ya zo aka ce, kai kuma mai gaba wa iyalinka? Sai ce na raba ka da na kawo nan, na ba wa iyali na. Za ka kowa da ya karɓi imani. A cikin su ma za ka ga wani gida 100 zai kasa ya kawo kaso ɗaya. Kuma sadaka ce ta yi kuma da ikhlasin niyya ne. Darajoji ne na imani. Shi ne Allah ya jefa maka, ya jefa gare mu ce fattakullaha mastata'tu, ji tsoron Allah kowa daidai gwargwadon yadda zai iya. Ba
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Amma dai wannan kuma kar ku mutu illa wa antum muslimuna, ba sai ku kuna masu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya zama kowa ya yi kawai. Zama kada ka yadda ka koma zuwa ga Allah ba kana kaɗaita Allah. Duk mutumin da ya samu wannan kayan asa. Isa kullum mu ya faɗi wata sa'ada. Da ka kiyaye ke ɗan ba kuma ka zo za ka mutu ba zai maka ba. Sai ka yi ta kokawa da shi. Abin mutuwan ba ba zai ba. Dan zai so shiga wata shi gani. Ƙoƙari zai je ta jawo inda za su shiga wata tare da shi. In ka za ka mutu ma ba zai maka ba. Sai ya koma yana fito maka ta hanyoyi daban-daban. Sai dai mu roƙi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da mu gaban sharrinsa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Ya sa ma ƙarshen ya zama la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Ku riko bi hablillahi, ma'ana ku riko da addinin Allah gabaki ɗayan kafin Kada ya wannan shi kaza ne, wancan ma shi kaza ne, wancan ma shi kaza ne, wancan ba zai wancan sallah ba, wancan na. A shi kuma kaga halin da ake ciki, halin da ake ciki kenan.
Gaskiya.
To Allah ya riga ya yi hani da haka, kada a yi haka. Na wasu.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Waskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi a gare ku, ku ambaci ni'imar da Allah ya yi a gare ku, ya ma'ashar al-Aws wal Khazraj, ya ku jama'ar Aus da Khazraj. Iz kuntum, domin cewa ku tun gabanin addinin musulunci, a'da'an, wato makiya juna ne, fa'allafa baina qulubikum, sai ya tara tsakanin zuwa zukatan ku bil islam, addinin musulunci. Misali, in ka ɗauki nan irin faɗan nan na daba da ake yi, wani ba zai shiga unguwar wani ba, in kuma ya shiga to yana iya yiwa sai gawarsa, in kuma ba gawarsa ba sai dai in kwanansa ne a gaba. Kuma duka shi musulmai, kuma yana iya yiwa ma a wata ita kaga da ƴan uwan juna a ciki, amma saboda idan kawai ya shiga ya buga ganga, sai ya zama kawai wannan dabba ɗan wancan unguwar ba ne, shi kenan ya zama abun yin gaba. To haka suke a wannan lokaci, garin su ɗaya amma ba su na lafiya. To sai Allah yake tuna musu, su tuna wannan ni'imar da Allah ya musu, ta sun kasance makiya juna, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya taro zukatansu da zuwa musulunci. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka zama da ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala kuka zama ƴan uwa a cikin addini da cikin taimakekeniya. Kaga Aus ya taimaka wa ɗan kabilar Khazraj, ɗan kabilar Khazraj ya taimaka ɗan kabilar Aus, kuma suka riƙa auratayya a tsakaninsu wanda da ba wannan. Yanzu wannan ba ni'ima ba ce? Ai babban ni'ima ce. To wa ya dawo musu wannan? Zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma wani bai yahude kawai ya je ya zuga su, ya yi musu caji, ya yi musu caji, ya yi musu caji. Ya kaga kawai ana bari ana sama. Kamar yadda da yana samu irin ɗan taurin nan, kaga masu kiɗan maza ɗan nan an zuwa sai an ban gangan gangan gangan. Tun yana basarwa, in dai ya sha, to sai dai kaga kafa ta fara. In ya sake mai dukan gaba ya sake taɓewa, ya sake dukanta, to sai ga hannu ya fara motsawa. Ko liman ne, wallahi ko liman ne. To da ya buga mata uku sai dai kaga ya miƙe tsaye. Ina miƙewa tsaye kan da sai kaga ya fara jefa hannu sama. Ina ni ne ɗan kaza, ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. Saboda wannan musamman ya motsa. E wuya ina wuya ina wuya ina. An da makami ma a gurin sai ga ya lalo motsa. Yana neman ya buga a cikinsa. To irin wannan tsumin aka tsuma su da shi a rana. Bisa duk suka fita daga hayyacinsu. Suna a miƙo makamai. Su kuma Yahuda suna gefe suna jin kai. Allah ya raba mu da shi. Na'am.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Kun kasance wato a bisa gefen rami na wuta. Na lillahi wa inna ilaihi. Babu abin da ya tsare ku tsakanin faɗawa cikin wannan wutar ko cikin wannan ramin na wuta ba ce sai mutuwa. In dai kun mutu kafin. Ba abin da ya tsare ku waɗa a cikin wannan ramin na wuta in kun mutu a kafirci. Amma fa an kasa kun minha. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsamo ku daga cikin wannan ramin ba dan komai ba saboda imanin da kuka yi da Allah, kuka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Kamar nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana muku abin da muka ambata, yubayyinu Allah, wato kazalika kamar nan ne kamar yadda Allah ya bayyana muku abin da muka ambata, yubayyinu Allah lakum ayati, Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tahtaduna, dan hakika ko ku samu shirya.
ولتكن منكم
Hisba dan da wannan wato aya ita aka ɗauka, kuma duk matsala ta ƙarƙashin dokoki na Hisba na musulunci ne ba na bature ba, a ƙarƙashin wannan aya ne. Kuma alhamdulillah, malaman da suka yi ta ƙoƙari a lokacin da ake so a kafa shari'a tun kusan 2000 zuwa 2001, sun gina ta ne a kan wannan wato aya, kan wannan aya suka gina ta. Don ba manta muka yi ba, ɗaiɗaiku aka da kai babu gwamnati ce. Sai daga baya kuma wannan ta zo ta karɓa ta shiga cikin al'amari. Alhamdulillah, ko a nan ma sai a ce alhamdulillah, an gode Allah. Kuma ne ko dai yaya abin yake, suna yin ƙoƙari mutuƙa gaya. Da duk musulmi na gari zai san cewa irin ƙoƙarin da suke yi a yanzu ba a yi gabanin a gaba su. Ba a yi. Don da yawa masu laifin suna cewa da ɗan Hizba ya kama su, gwanda ɗan sanda ya kama su. Da yawa suna. Ko dai wurin hana shan wannan barasa da aka yi da kuma karanta gidajen karuwai, ko wannan ma nasara ce. Ko wannan ma nasara ce, alhamdulillah. Allah ya ce a samu wata jama'a cikin ku da za su riƙa kira zuwa aikin alkhairi, shi ne musulunci. Wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma su riƙa yin umarni da kyawawan ayyuka. Wa yanhauna 'anil munkar, kuma su riƙa hani gaban aikata abin ƙi. Ulaika da'una al'amiruna nahuna, waɗannan mutane ne masu kira zuwa ga Allah, zuwa ga aikin alkhairi, masu umarni da aikin alkhairi, masu hani gaban mummunan aiki, humul muflihuna, su ne marabauta. Na'am.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات.
Amma a nan Allah ya ce wal takun minkum, min ɗin nan littafi ta sashi, a samu wasu jama'a daga cikin, domin abin da aka ambata wannan aikin farko kifaya, bai zama wajibi a kan kowa ba, sai dai wasu daga cikin mutane. Kaga yanzu ka ɗauki wanda yake jahili ne ka ce ya zo ya aikin umarni da aikin alheri ko ya hani da wani mummuna, ai ka ba area sa ba ce, ba area sa ba ce. Shi sa kaga a ka'ida ma su kansu wa'inda za su sa aikin Hizba, ai sai masana ilimi, sai masana ilimi na addinin musulunci, sun san al'amru bil ma'ruf, sun san annahi anil munkar. Kuma in ba kaddarawa ya sa ba a same su ba, ko kuma dalili ya sa ɗauki wasu su, ba sai a sanar da su, sai a ba su wata bita ko lokaci wanda za su san waɗannan abubuwa. Wakila za'idatu ai takunu ummata, an ce umarnin din wato za'ida ce, ai ku kasance al'umma. Wala takunu, kada kasance.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات.
Kada ku kasance kallazina tafarraqu an dini, kamar waɗanda suka rarraba a bisa addinin nan nasu, fahtalafu, kuma suka samu saɓani a ciki, min ba'di ma ja'ahum al-bayyinatu, bayan hujjoji da dalilai sun zo musu akan addinin musulunci, amma duk da haka suka bijire, kuma a junan nasu suka rarraba kamar Yahudawa da suka rarraba kusan gida wato 70, kamar kuma Nasara su ma sai da suka rarraba kusan gida 72. To Annabi alaihi salatu wasalam, kamar da ya zo a cikin hadisi, kuma ya ce a musulmai kuma za su zama wato gida 73. Amma shi ma wannan hadisin malamai sun yi maganganu da dama a ciki. Saboda cewa hadisi ne ɓangare ɗaya ne kawai zai samu najati, shi ne wanda a yake kan abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake kai. Kaga gaba ɗaya kusan mutum ɓangare 72 zai zama yana cikin wuta. Sai malamai suke cewa wannan hadisin, ko da dai hadisi ne ingantacce, ba akwai fuskoki da za a iya kallon sa. Wannan fuskoki kuwa shine a sun ce Allah subhanahu wa ta'ala ce kuntum khayra umma ko ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kun kasance.
Ku mafi alkhairin al'umma da Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar a cikin al'umma gabaki ɗaya. Ku ne mafi alkhairin al'umma kan. To a nan idan ya zama Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa ka, to ina kuma khairu umma din take? Wannan dai matsala ce ta malamai suke cewa to tana iya yiwuwa ko an samu idraji ne a cikin hadisin, ko an samu ƙari ne a cikinsa, ko makamantan haka, amma dai su sai suka faɗi wannan fuska ta su, amma ba su taɓa cewa hadisin ba ingantacce ba ne, su ba kuma taɓa sukar wannan hadisin ko kuma wanda ya rawaito hadisin ba. Bal sun faɗi abin da suke kallon tasa fuska ne, cewa to in an faɗa haka, to ya kuma ta yaya al'umma manzon Allah suka zama su ne mafi alkhairin al'umma? Kuma yana iya yiwa wannan hadisi inganta ba ma yana iya yiwa ingantaccen hadisi ne, dan malaman hadisi sun tabbatar da shi ingantacce. Saboda kuma yana iya yiwa a'a, waɗannan jama'a guda ɗaya tana iya yiwa su ne a galabiya za su shiga aljanna. Yani malamai da sun yi wa hadisin tafsirai da dama kala-kala don yadda zai zama ya dace da wannan ayar kuntum khairu umma. Na'am.
وأولئك لهم عذاب عظيم.
Waɗannan akwai azaba mai girma a tare da su.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
Wace rana ce zai zama azabar mai girma tana tare da su? Sai Allah ya ce yau mata bai wujuhun, rana ce wacce fuskoki suke fari, suke annuri saboda bishara da cewa sun samu certificate na tafiya gidan aljanna. Wata taswaddu wujuhun, kuma rana ce wacce fuskoki take yin baƙi kirin, fuska ta baƙi kirin saboda an mata bishara ta samu certificate ɗinta mummuna na cewa za ta tafi gidan wuta. Wace rana ce wannan? Rana alkiyama. Allah ya sa muna cikin jama'a na farko waɗanda fuskar su za ta yi fari fat albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
آمين. آمين.
Na'am.
وأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم.
Amma waɗannan da fuskokin suka yi baƙi kirin su ne kafirai, za a jefa su a wuta. Wa yuqalu lahum tawbihan, kuma za a gaya musu don kurustawa: a kafartum ba'da imanikum, ai kun kafirce ne bayan imanin ku, yau ma ƙasar nisa, ranar da kuka karɓi alƙawari sanda Allah ya ce alastu bi rabbikum, duk kuna cikin alamin zar kuka karɓi wannan alƙawari, kun shaida da Allah, kun yarda da shi, ni shi ne ubangijin ku. To kaga a lokacin kuna musulmai gaba ɗaya, amma bayan an halicce ku kuma an mayar da ku mutane sosai, sai jikinku da zuciyarku ya saba wa ruhinku da ya karɓi wancan alƙawari. Fa zuqul azaba.
فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Ku ɗanɗana azaba da abin da kuka kasance kuna kafircewa da shi. Allah ya kiyaye.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Na'am. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, amma waɗannan da fuskokin suka yi fari, wa hum al-mu'minuna, su ne mu'minai, fa fi rahmatillahi, suna cikin rahmar Allah, ita ce aljanna, hum fiha khaliduna, su masu dawama ne a cikin ta.
تلك آيات الله.
Waɗannan ayoyi da muka karanta muku ayoyi ne na Allah.
نتلوها عليك بالحق.
Kuma muna karanta su a gare ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bil haqqi, da gaskiya.
وما الله يريد ظلما للعالمين.
Allah baya nufin zalunci ga bayinsa. An ya'khudhahum bi ghairi jurmi. Ya riƙi bayinsa ba tare da sun yi laifi ba. A Allah ba. Duk abin da kaga an baka a littafin ka, to shi kai. Ko da za ta amsa ne? Amsa ta amsa. Ba daidai, ba hamsu, ba lamsu. Ba hamsu ba lamsu. Saboda su masu rubuta ayyukan su san wayannan abubuwa. Har ila su masu rubuta ayyukan sadiƙai ne. Sadiƙai ne. Ba su san wani abu na khiyana ko na cin amana ko makamancin wannan ba.
Tsarkaka kuma aikin da aka kawo su yake, saboda adalcin su ma, kana yin aikin alheri, mala'ikan da yake ɓangaren damanka zai rubuta ba tare da ya shawarci mala'ikan da yake ɓangaren hagunka ba. Duk sanda ka aikata alheri, nan da na sai rubuta kayi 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 kayi, ba tare da ya shawarci na hagu. Amma shi na hagu, idan kai mummunan aiki, ba zai rubuta ba sai ya shawarci na dama. Sai ya shawarci na dama. Ya tare yana iya yi wa ya tuba. Ki kau da kai, sai kuma ka sake yi. To ya yi ka kau da kai. Ya yi ka kau da kai. Duk wannan kaga ai adalci ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To shi sa a haka kai da kake aikata abinka, kai za ka ga abinka, kuma ka san ba a cuce ka ba, kuma ka san ba a ƙara maka ba, kuma ka san ba a yi maka ragi ba, an yarda in ma hasana ko kuma sayya. Da haka abin da ka aikata shi za ka kai. Allah ya sa mu cikin waɗanda za su aikata alkhairi a rayuwa, kuma Allah ya sa mu cikin waɗanda aikin su na alkhairi zai rinjaye mummunan aikin su ranar alkiyama. Na'am.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai, mulkan wa khalqan wa abidan, wato mallakar wannan abu da halittar wannan abu da bauta ta wannan abu. Na'am.
نعم.
Lillahi ko walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da yake cikin sammai da ƙasai duk na Allah, gurin mallaka, gurin halitta da gurin bauta, duk yana ga Allah.
وإلى الله ترجع الأمور.
Zuwa gare shi ne ba al'amura suke komawa ranar alkiyama. Zuwa gare shi, ba zuwa ga kowa ba ne. Na'am.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Aya da muka faɗa a baya, kuntum, kun kasance, khayra umma, ku ne mafi alkhairin al'umma. Hadha madahun azimun, wannan yabo ne wanda yake mai girma, wa tafdilin min Allah, da kuma fifiko daga Allah subhanahu wa ta'ala da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma a cikin wannan akwai alama ta tabbatar da su a bisa wannan sifofi, a bisa waɗannan sifofi waɗanda suke masu girma, wayanda aka yi magana da su wannan maganar mushafahatan. Ai kaga ba kuma idan ba mu zo ba lokacin da ake magana da su ma aka yi maganar mushafaha, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne waɗanda sifofi suka tabbata a gare su, sifofi kuma ababen yarda. Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe su matuƙar yaba a bisa wannan, kuma sun yi riko da sifofi kyawawa da ɗabi'u waɗanda suke Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da waɗannan ɗabi'u. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe su akan wannan aiki nasu. Haka Allah madaukakin sarki ka yana cewa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, ko mun sanya ku zama al'ummatai waɗanda suke tsaka-tsaki, babu guluwi cikin dukkan al'amuran, kuna yin sa mastafa a daidai gwargwado. Saboda haka wannan kar kai zata wani a ta sauka ne a kanka kai kaɗai. A mushafahatan wanda aka yi magana da su a lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda santin da suka kawo duniya a lokacin ƙanƙani. To amma idan kai aiki irin nasu ba, kai ma kana cikin khairu umma, kana cikin, saboda kai ma a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka zo. Amma kana fanɗarewa, kana yin aiki wanda yake ba nasu ba, to ba ka cikin su, ba ka cikin wannan mutanen da Allah ya ce kuntum khairu umma. Allah ya ba mu albarkar su. Shi ne ya ce kuntum khairu umma, kun kasance kun ne mafi alkhairin al'umma ukhrijat lin-nas, da wannan al'ummar ta bayyana ga mutane. Me ya aikin su? Ta'muruna bil ma'ruf, suna umarni da aikin alkhairi, kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkar, kuma suna hani gaban abin ki, dukkan wani abin in dai sun gan shi, to za su ƙoƙarin su hana wannan. Wa tu'minuna billahi, kuma.
A koyaushe suna ba da gaskiya da Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Da ahalin littafi, Yahudu da Nasara, za su ba da gaskiya su yi imani, to da kana khairan lahum, da imanin nan ya kasance shi ne mafi alkhairi a gare su. Na'am.
منهم المؤمنون.
A cikin su ahalin kitab ɗin nan ana ko waɗanda suke mu'minai ne, kamar Abdullahi bin Salam, Allah ya kare da a gare shi da shi da abokansa.
وأكثرهم الفاسقون.
Amma mafi yawan ahalin kitabi fasikai ne, su ne kafirai. Na'am.
لن يضركم إلا أذى.
To a nan Allah subhanahu wa ta'ala yana tsakani ga mu'minai, yana cewa lan yadurrukum, Yahudawa, ya ku jama'a musulmi, ba fa za su cutar da ku da komai ba. Da Yahuda bai sai ya cutar da kai da komai ba, illa azan, sai da cutarwa kawai ta lisani, ɗan zaki ne da za a yi maka, da ɗan narko da za a yi maka na ɗan wani lokaci kaɗan. To kaga wannan aya za ta sake ƙarfafa wa dukkanin musulman duniya su san cewa lallai za a wayi gari, za a wayi gari Yahudawan Bani Isra'ila na Falasɗin, musulmai za su yi rinjaye a kansu. Wannan aya ta tabbatar mana tare da cewa yanzu banda ya fi ƙarfin zaki ma a mutane su a cutar da su shi ne ke tasir ne shi wawaye da narko, a kore su daga garin, a ƙwace musu gidajensu, a ƙwace musu gidajensu, a sa su a hisar su shekara wajen 10 suna tsare, ba shiga ba fita. Amma duk da haka kuma sun ƙi su miƙa wuya. Kuma wayannan da aka yi sa kan aka kewaye su, aka hana su shiga, aka hana su fita, har samfarin su suke yi makamai kala kala a cikin suna yi. Wannan aya tana tabbatar mana da cewa lokaci zai zo sai musulman sun yi rinjaye a kan kafara, albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dan wannan za da baki da kan narko lokaci ne kaɗan, a kan za a waye gari ba za a yi wannan. Yanzu ko shekarar jiya na gani a Jazira, tun farkon azumin nan suka hana matasa musulmai shiga cikin masallacin Baitul Maqdis sallah tun farkon azumi. A waɗanda ake rikice da su ma, har da waɗanda suke kiristoci ne, ba ma musulmai ne, su ma an hana su shiga. Kiristoci masu hana su shiga. Dama lokaci zuwa lokaci suna yin wannan abu, amma an rufe masallacin gabaki ɗaya kuma ba wanda ya isa ya shiga. Ai ba abin da ba sa yi, ba abin da ba sa yi. Nau'i nau'i na azaba da cin mutunci da kisa, ba irin wanda ba sa yi. Amma dai lokacin wata ran sai labari sai a gaba.
وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار.
Idan za su yaƙe ku, suka fito za su yaƙe ku, to yuwallukum al-adbar, su za su koma da baya, ana masu kuna masu rusa su. To rusa su, kun samu nasara a kansu, kun san lokacin sai.
ثم لا ينصرون.
Sannan ba za a taimake su a kan ku ba. Bari a koyaushe in Allah ya da nasara tana tare da duk wayannan abubuwan da suke afkuwa, sai mu bar shi a matsayin istidraji.
ضربت
Sai mu bar shi a matsayin istidraji. Wata ran idan lokacin yayi, sai an musu fata fata, sai an kore su, sai an kashe su. Sai ko kuma kuna ma waye da ya hude yana sake kansa. Ina nuna ma shi ba mai huda ba. Saboda su har yanzu gani suke babu wani addinin ba na su. Kuma duk wanda ba bai hude ba, najasar da suke fitarwa ba daga cikin su ta shi. Bisa kai ba kai saka aure su. In dai ba jinin su ba ne kai, ba a aure su. Sai dai wanda ya nasu junan su. Idan ɗan abin da kuma ba za a rasa ba ɗan kaɗan daga ciki. Na'am.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس.
Allah ya ce an buga wato kaskanci a tare da su, ma'ana an sanya musu kaskanci.
Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya imani bi hablin min Allah, aka ga ya zauna lafiya ko? Amma aka Abdullahi bin Salam da shi da mutanen sun zauna da lafiya, sun zauna lafiya da sahabban manzon Allah da Annabi alaihi salatu wassalam. To da dama lokacin ai ba inda ka fito ake kalla ba, me ake kalla? Addinin ka. Ba kabilar ka ake kalla ba, ba kalar ka ake kalla ba, addinin ka kawai ake kalla. Saboda haka kaga bi hablin min Allah ko bi hablin min Allah kuma shi kenan su zo su yi yarjejeniya, saboda mun yaƙe ku kuma mun cinye ku, kuna ƙarƙashin mu. Ɗayan biyu, ko ne ku bar garin, ko kuma ku zauna ku zama bayan mu nan ku, ko kuma ku zauna ya zama mun sa muku jizya, duk wata kowa sai ya biya kaza. Sai kun yi ɗayan wannan abubuwa. Sannan kuma in sun suna biyan kuɗin ma a ƙasƙance suke a garin. Dan yanzu kamar titin nan ba za su yi tafiya ta takama a kan hanya ba, sai dai su buge suna tafiya a ƙasƙance. Kuma duk wani abu da za a yi na al'umma, to su ba za su zo su fito su yi rawa irin ta gabar masu yaƙi cewa ko ba za su a raɓa a raɓa a raɓe. Me yasa za a yi musu wannan ko ake musu wannan? Saboda su ji haushi su musulunta bas. Na fara su wa ba'u.
وباءوا بغضب من الله.
Sannan suka dawo bi gadabin, wato da fushi, min Allah, daga gurin Ubangiji.
وضربت عليهم المسكنة.
Sannan aka buga musu, aka sanya musu talauci a tare da su. A koda yaushe za a ga su, ko da da arzikin, aka ga talauci ne yana bibiyar su, talauci yana bibiyar su tare da arziki.
ذلك
Aka ga su a ga mutum ba duniya, amma rigar da take jikinsa ɗaukar ma kai da baka kai shi so ya ninka ta so barkatai, wacce za ka sa ta fi tasa, wacce ta za ka sa ta fi tasa, kuma komai na jikin sa ka za ba wani mai daraja ba, ga kuma tarin arziki. Wannan dama Allah haka ya halicce su da wannan abu saboda wancan mummunan halin nasu. Ga mutum duk kuɗinsa sai ga ba zai mallaki gida ba, sai ce shi wahalar biyan kuɗin mata, kuɗin ruwa ko kuɗin NEPA ko kuɗin haraji da zai riƙa biya na gidan shi ya ke shi wannan. Kawai wanda yake riƙa kama hotel ina rayuwa a in yi wata ɗaya a wannan hotel ɗin, sai ya fita ya sake koma yi wata ɗaya a wancan. Haka ne alama ta kaskancin nan ba za ta rabu da su. Na'am.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق.
Zalika Wannan sanya musu da buga musu alama ta talauci ba don komai ba ne, bi annahum kanu yakfuruna bi ayatin lahi, saboda sun kasance suna kafircewa da ayoyin Allah, wa yaqtuluna al-anbiya, sannan suna kashe annabawa, bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙin su ba. Laifin su kawai sun ce su daina bautawa gumaka da su bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Laifin su kawai ku daina aikata alfasha da abin ki, ku daina saba wa Allah, ku dawo ku bauta masa shi kadai, dan kun ba samu kyakkyawar rayuwa a ranar alkiyama. Shi ne laifin su kawai. To daga wannan babu wani abu kuma da suke karawa a kan laifi, sai su je su kashe su. Kamar yadda muka je a karatukan na baya. Lafiya.
آمين.
Na'am.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Zalika ta'kid, karfafar wannan abu ne kuma a sau saboda saba wa al'amarin Ubangiji da suke yi, wa kanu ya tuna, kuma sun kasance suna ƙetare iyaka, bi ma'ana suna ƙetare da halali zuwa aikata abin da yake haramu. Na'am.
ليسوا سواء.
Ba za su taɓa zama abu ɗaya ba. Bi ma'ana su wayannan ahlul kitab ba za su taɓa zama daidai da daidai ba. Ai ahlul kitab, ahlul kitab.
من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Cikin ahlul kitab ummatun qa'imatun, al'umma waɗanda suke qa'imatun, waɗanda suke mustaqima, madaidaita, sabitatun, tabbatattu, alal haqq, a bisa gaskiya. Su sun tsaya akan gaskiya ba tare da son rai ba, kamar Abdullahi bin Salam, kamar Abdullahi bin Salam, Allah ya kare da a gare shi, da kuma abokansa. Wato a nan ma sai suka ce Najashi yana ci, sarkin Yaman, a sarkin Habasha ko yana ci, shi ma irin kalamansa ya ba da gaskiya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da wasu mutane guda 40 daga nasarar Najaran, kuma suna ci, waɗanda ba daidai suke da sauran Yahudawa ba. Da kuma mutane a 32 daga mutanen Habasha, mutanen Najashi ke, da kuma mutane guda uku daga mutanen Biladun Rum, kuma suna cikin waɗanda ba daidai suke da wasu ba. Da kuma wasu jama'a daga cikin mutanen Madina, su ma ba daidai suke da sauran Yahudawa ba. Shi ne Ƙasar bin Zurara, kamar As'ad da As'ad bin Zurara, kamar As'ad ɗan Zurara, shi ma ba daidai yake da su ba. Da kuma a Barra'u bin Ma'rur, shi ma ba daidai yake da sauran ba. Da Muhammad bin Maslama, da Muhammad ɗan Maslama, wa Salama bin Anas, kanu ya'buduna bima ya'rifuna min ash-shara'i al-qadima. Sun kasance suna bauta da abin da suka sani na daga shari'o'in da suka gabace su. Wasu a cikin wayannan mutanen da muka faɗa suna kan addinin Nasaranci, wasu kuma suna kan addinin Yahudanci. Duk mutanen da muka faɗa. Amma falamma ba'asa Nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da aka turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai suka ba da gaskiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma suka taimake shi gurin isar da sako da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi. Kaga ko ai Allah ya yi gaskiya, ba za su taɓa zama ɗaya ba. A cikin su akwai mutane na gari, cikin su akwai kuma mutane waɗanda ba na gari ba ne. Na'am, ya nuna ayatul lahi, suna karanta ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, ana allaili, ana allaili, sa'o'i, wato lokuta na dare. Hum yasjuduna, kuma su suna yin sujjada, suna halin kasancewa suna yin sujjada.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات.
Suna ba da gaskiya da Allah, kuma suna ba da gaskiya da ranar lahira, sannan suna yin umarni da aikin alhairi, kuma suna yin hani ga barin a mummunan aiki, sannan suna yin wato rigengeniya wurin aikata aikin alkhairi. Na'am.
وأولئك من الصالحين.
Waɗannan ababen sufantawa da abin da muka ambata, min salihina, suna daga cikin managarta bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum man laysu kazalika wa laysu min salihin, kuma a cikin su akwai wanda ba kamar su suke ba, kuma ba sa cikin managarta bayan Allah. Na'am.
وما تفعلوا من خير فلن تكفروه.
Abin da duk kuka aikata na daga alkhairi, waɗannan al'umma da aka ambace ta a baya, waɗanda suke tsaye tabbatattu a kan gaskiya, dukkanin abin da suka aikata na daga alkhairi, to ba za su rasa ladan wannan abin ba. Ma'ana ba za a ce an waye gari su samu wannan ladan ba, la, Allah zai musu gwaggwaɓan sakamako da wannan abin da suka aikata. Ba ma su ba, ba ma su ba, mu ma da muka zo a bayan su, tun da mun yi aikin alkhairi, Allah ba zai tafiya mana da wannan abu ba, a ce sai ya ba mu sakamako kyakkyawa kan wannan abin da muka aikata.
والله عليم بالمتقين.
Ubangiji masani ne ga waɗanda suke tsoronsa.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Hakika waɗanda suka kafirce, wato dukiyarsu da ‘ya'yayensu ba zai ije musu komai ba daga gurin azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Yasa aka keɓanci wannan abubuwan guda biyu, al'amwal wal aulad? Shi ne ya ce wa khassahuma bi zikri li'anna al-insana yaqa'u an nafsi taratan, ko mutum yana ije wa kansa, ka ga wani ya kama mutum ko ya ka iya sa abin kai shi kana da wannan dama, ko kuma dukiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum isa ya fanshi kansa da ita. Wani lokacin kuma sai ya ga ba dukiyar ce za ta yi amfani ba, ‘ya'yansa aljahi kenan ko alfarmar ‘ya'yan zai ci, sai zama ya yi wannan azaba da ta taho masa. Amma a ranar lahira ina dukiyar take balle kai fansa da ita? Ina ‘ya'yan suke ballantana su nema maka alfarma? Su ma ta kansu. Wa ulaika, waɗannan ashabun nar su ne ma'abota wuta, hum fiha khaliduna, kuma su za su dawwama a cikin ta.
هم فيها خالدون.
Allah ya kiyaye.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته.
Wato sufar waɗanda suke ciyarwa daga kafirai, a samu kafiri yana ciyarwa a duniya, ciyarwa ko mai ƙanƙantarta kuma komai girmanta. Fi hadhihi hayatid dunya, a cikin wannan rayuwar ta duniya, amma ciyarwar nan da yake yi ba ta Allah ba, yana ciyarwa ne akan gaba da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko kuma yana ciyarwa ne akan kada a gaskata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ko makamancin wannan. To sai Allah zai ina so ya bayyana mana yaya wannan ciyarwar take. Shin wanda ya wannan yana da sakamako a gurin Allah saboda ciyarwa ce, kamar mumini idan ya ciyar saboda Allah, ko kwana ba shi da wannan sakamakon? Shi ne Allah ne gaya. Sai Allah ya ce kamar sanin ya sirru aka kamar misali wato iska ce da ta taso, wannan iskar a cikinta akwai zafi mai tsanani, kamar irin yanzu lokacin zafin da za a ga iska ta taso, kai in ta taso ma sai ka ce ina ma ba ta taso ba, saboda babu ladabi a cikinta, sai tsananin zafi. Ko kuma iska ce ta taso a lokacin sanyi da tsananin sanyi, asabar rasa kawai da ta zo ta samu wato hatsin jama'a, shukar da jama'a suka yi, shukar ta mutu, ana jira kawai gobe a je a girbi, sai ta zo. Zalamu an kusa waɗannan mutanen, amma sun zalunci kawunan su bil kufri, da kafirci, wal ma'asiyati, da sabawa. Fa halakatu, tana zuwa wannan yabanya duk ta halakar da ita, ta shi yake ta tafiyar da ita, ta ɗauke ta ta yi wani guri da ita gabaki ɗaya. Su zo ma ba su tarar da ita ba, ko su zo su tarar da ganyen, amma duk abin da ya zama amfani za a yi da shi na cin, iska ta ɗauke shi ta ɗauke shi. Allah ba shadidin iqabu ne ba. Nau'i nau'i na azaba ya iya shi. Saboda haka tafi da shi, falam yantafi'u bi, ba su fa'idanta da komai ba. Kaga kamar wannan shine wancan ciyarwar da waɗancan mutanen suke yi a kan gaba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba za su amfana da ita da komai ba. Za su samu amfani da komai ba. Allah ya ce wa ma
وما ظلمهم الله.
Ba mu zalunce su ba da tozarta wannan ciyarwar tasu.
ولكن أنفسهم يظلمون.
Sai dai su suka zalunci kawunan nan nasu da kafirci wannan da ya wajabta musu tozartar wannan aiki nasu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, la tattakhidhu bitanatan, wato kar ku kasake ciki, ai asfiya, wato ku ɗauki mutane ku kai su wato masu daraja a gun tsarkaka ne su a gurin da za ku riƙa ɗaukar sirrinku kuna zuwa kuna gaya musu. To wanda irin mutane ne ba a so ya zama kamar kayi kusa da su? Min dunikum, ai waɗanda ba a kan addinin ku suke ba, kamar Yahudawa da Nasara Yadda kake da su, kada ya zama suna sanin sirrinka. Wannan Allah ne ya faɗi. Saboda ka tabbatar ba sa tare da kai, kuma kai ma kada ka zama kana tare da su. Allah subhanahu wa ta'ala ce la ya'lunukum khabalan, ba sa wato takaita muku a wurin cutarwa, wurin ɓarna, ba sa takaita muku. Duk yadda za su samu dama su cutar da ku ko su yi ɓarna a kan ku, to za su yi amfani da wannan dama. Wato ma a yanzu kuma suna wato buri wahalartarwa, wato duk wani abu da zai zo ya zama ya sa ku cikin wahala ko tsanani ko cutuwa, to burin suke. Amma a baki farar farar za ka gansu, amma a zuciyar da Allah zai yaye maka gaya take, to sai ya zo duk abubuwan nan da Allah ya faɗa sai ka gansu a cikin zuciya, sai ka gansu. Saboda mu san zuciyar ba, Allah shi ya san ta, shi yasa yake gaya mana kalmar talbagaba.
قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر.
Yayya da cutarwa ta bayyana a gare su a tare da ku min afwahihim, daga wato bakunan nan nasu, za ka ji suna cin mutuncin ku, kuma za su riƙa ɗaukar sirrin ku suna zuwa suna gaya wa mushrikai a cewa ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai ga irin tanadin su, a irin shirin da suke yi. Duk irin zaman lafiyar da za ku da su, kar ku soma sun kaya da sirrin ku a tare su. Dan kamar ka je kasuwa ne ka farce sirrin ka gabaki ɗaya ka bayar kowa ya ji, in dai ka yi su kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Na'am.
وما تخفي صدورهم أكبر.
Abinda zukatansu ya kore na daga gaba tsakanin da su akbar, ya kuma abin da suka bayyana saboda munin abu. Na'am.
قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Hakika mun bayyana muku waɗannan ayoyi a bisa wannan adawa da take tsakaninsu da ku in kuntum ta'qilun, an kun kasance masu hankaltuwa ne, to sai ya zama kun hankaltu, kada ku jibanci al'amarin su, ya zama su kuke aikata sirrin su, kada ku aikata. Na'am.
أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله.
Wato ha antum, ha littafi, wato ku lura ba, antum ya abu ya kula ko ya ku wayannan mu'minai, ku kula, ku lura, tuhibbunahum li qarabatihim minkum, kuna son waɗannan mutane saboda kusancinsu da ku kuma da gaskiyarsu da kuke gani, amma su ba za yi ku. Allah ya ce ba sa san ku, ba sa ƙauna, min mukhalafatikum lakum fi din, saboda saɓawar ku a tare da su a gurin addini. Na'am. Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, kuma kuna ba da gaskiya da littafi gabaki ɗayansa, ay bil kutubu kullaha, a gabaki ɗaya da littattafai. Wala yu'minuna bi kitabikum, amma su ba sa ba da gaskiya da littafin, amma kuɗin littafin da Allah ya saukar ko ba da gaskiya ne, kuma haka ne yau ba za ka samu sani ya ce bai da Zabura ba, ko bai da Injila ba, ko bai da sun Ibrahim Musa ba, ko bai da Taura ba. Ba za ka samu sani da aƙida ya yarda da su a baki ɗaya, kuma ya yarda daga Allah aka saukar da su, amma ya yarda Alƙur'ani ne zo ya shafe su ga baki ɗaya, ba su magana. Amma dai ya yarda da su, kuma ya yarda da gurin Allah su. Amma ba Yahude da Banasare bai taɓa yarda Alƙur'ani daga gurin Allah yake ba, bai taɓa yarda. Kullum jiya suke annan Muhammadu ne yake kira a bansa. Har sun tashi sharri, kamar yadda na faɗa a kwanakin baya, su faɗo wasu abubuwa waɗanda a gurin su ba daidai ba ne, da ce ba yadda za a yi in wannan littafin daga gun Allah yake zo da irin waɗannan bayanan. Kaga su haka tsarin su. Shi sa Allah yake gaya mana kada mu so su. Kun mun so su, to su soyayya da suke mana ba a zuciya take ba, ba dan komai ba saboda ba addinin ba kai ba. Kuma mu mun ba da gaskiya da littafai gaba ɗaya, amma su ba su ba da gaskiya da na da littafai ba. Wa idza laqukum
وإذا لقوكم قالوا آمنا.
Idan sun gamu da ku sai su Mun ba da gaskiya da annabin mu, kuma mun ba da gaskiya da Allah.
وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ.
Amma idan suka juya suka ba da baya, abu alaikum al'anamina min al-ghayz, wato sai kaga suna cizon ɗan yatsun anmula min al-ghayz, saboda tsananin wato fushi, saboda abin da suka gani a tare da ku na daga haɗin kai. Ai kaga nan an yi ta'abiri da cizon yatsa. Duk mutumin da ya shiga wani yanayi, ko dai na ɓacin rai ko wani abu da ya ga ya fusata shi, ka iya gani ya yi haka, ya ci ya. Amma in ka ga ya haka, akwai wani abu ko wani muhimmin abu babba. Amma nan sai Allah ya kwatanta hakan, ko da ba su yi hakan ba, ina nuna irin ɓacin ran da yake cikin zuciyarsu na kawai saboda ya sun ga kanku a haɗe yake. A bayan makaranta a nan cewa sai da suka so su haɗa Ausu da Hazara su faɗa, sai da kowa ya riƙa makyarkyata, aka ɗauko makamai, aka yi sahu za a fara yaki. Nan da nan Jibril ya sauka, Annabi alaihi salatu wasalam ya zo ya same su, yi musu wa'azi, suka yadda makaman, suka riƙa rungumar junansu. Abinda ba sa so ke. Kuma suka zo suka ga su kansu munafikan da suke tare da Annabi alaihi salatu wassalam an fi ƙarfin su, ba yadda za su. Suka ga dai ga musulman a cura a dunkule, to wannan abin ne ba sa so. Duk sanda suka wasu ciya suka gan su a kansu a haɗe, uwa ɗaya uba ɗaya, domin an juya an tafi. Dama an zo a ce amana, mu ma mun yadda, mun ba da gaskiya da Annabi Muhammad. Amma da an tafi sai a ce kuma kai, sai a ci siyasa saboda fushi kan ganin haɗin kan musulmi. Ai malam, da a ce duniyar musulunci ba ta samu matsatsalu ba, da duk duniya yanzu in ba a ce an zama musulmai ba, to fiye da 75% za ka ce a duniya musulmai. Kuma da duk duniya ba za ka samu waɗanda suka fi musulmai ƙarfi ba, za ka samu. Duk wannan samfarin sadaka da ake, da duk wani makami da ka sani, da duk wani technology da harka ta likitanci, daga ina ta fito? Wani gurin musulmai ta fito. Wani gurin musulmai aka samu wannan ci gaba. Lokacin da aka je aka yaƙi musulman su Isbaniya, a Spain kenan a yanzu, saboda sakafarsu aka kakkashe su, aka kwashe littattafansu. Haka lokacin da aka je aka kashe mutanen Iraki, aka ci mutuncinsu, aka kwashe littattafansu. Duk wayannan su ne suka je suke sarrafa suna aikata wayannan abubuwan. Musulunci kuma Allah ya jarabce shi da abubuwa da dama. Bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan wafatin Sayyidina Abubakar, bayan wafatin Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Usman bin Affan yana hawa. To daga nan aka fara samun matsatsi, su ne kuma har yanzu. Daga nan aka fara samun matsatsi, kuma su ne har yanzu, kuma ilal abad. Kamar sai na Usman bin Affan, sai an samu wasu mutane sun haura gidansa, sai suka je suka yi masa yankan rago. Sai na Usman salisu kula ba rashi samu hawa da kuma sabon Annabi sun yi ƙoƙari dan haka su Hassan wal Hussein sun zo sun kawo man ɗauki. An fi ƙarfin su, ba za su iya, saboda taron dangi ake yi. Kuma aka same shi har cikin gidansa tun daga sa har bayan ya yi an kashe shi ɗin, sai da na Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu wa karrama Allah wajhahu ya hau mulki, nan ma sai aka sake samu tarwatsewar al'umma.
Saboda wasu suna ganin cewa dan me zai zauna bai nemo waɗanda suka shaidantar da Sayyidina Usman bin Affan ya yi musu hukunci ba. Shi kuma yana ganin wannan ba shi ne ya kamata a yi a lokacin. A lokacin abin da ya kamata a yi, abin da ya kamata a lokacin shi ne musulmai su samu wada, su samu wada, su zama kansu ya zama ɗaya. Ina da dalili, saboda shi kansa bai san suwaye suka yi wannan aikin ba. Mutane ne daban-daban, har daga Masar haɗe mutane sun je sun yi wannan aiki. To ya daga hawansa zai ce a lalabo waɗannan mutanen? Ai sake samun wata ɓarkewar kwatanci. To kuma a cikin sabon sai aka sake samun wasu jama'a sun sake ware masa, suka ce ma ba za su bi shi ba ma har sai ya fito da waɗannan ya kashe su. To za a masa adalci wannan abu? A bari daular musulunci ta sake tsaya, ta dawo ta zauna, a haɗa kan al'umma. Sai da na Aliyu a kashe sai da na Usman, a ce ba zai ɗau a banza ba, wallahi ba zai yi ba. Amma ta yaya a lokacin ana rikice, kai baya haɗe, za a ce zartar da wannan hukunci? Kan al'umma baya haɗe. To tun daga nan ba sai wata wutar ta sake balbala. Ne abubuwan da suke ta abubuwa marasa daɗi a tsakanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bacin rai, su da suka yi rayuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka zauna da suka ji daga gare shi, suka karɓa daga gare shi, ya karɓa daga gare su. Wannan ita ce musiba kubura da ta samu addinin musulunci, musiba akbarul musiba bayan abin da ya afku a ranar Uhud, irin rotsa da aka yi shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wallahi bayan wannan ba akbar musiba sai wannan. Kuma ita take tafiya har yanzu. In ban da addinin Allah ya yi masa alƙawari zai kare shi, ai da tun ya a tun sai ya tarihi. Allah shi yake kare abinsa kawai, amma ba mu ba. Amma duk wannan abin da suka yi, to ka bar shi a junansu, kuma kowa da irin fahimtar da ake yi akan, kuma kowa yana ganin gaskiya ne akan abin da yake. Shi kenan. Ba abin da suka kai babban burinka a cikin Allah ya kame hannayenka gaban zubar da jinin wani sahabi a wannan lokaci. Wannan bai ce ka daraja ba? Yanzu a ce kana cikin waɗanda suka fito suka yaƙi sai da Aisha, suka gaya maka munanan magana a gabanta, a ce kana cikin waɗanda suka gaya sai da Aliyu mummunan magana a gabansa, a ce kana cikin waɗanda suka gaya irin su sai da na Ammar, su sai da na a Mu'awiya magana a gabansu mummuna, a ce kana cikin waɗanda suka shaidantar da sai da na Hassan ko suka shaidantar da sai da na Hussein. To sai Allah ya kame hannunka daga cikin wannan badakalar. To kuma yanzu me yasa kake nema ka jefa kanka a ciki? Me yasa kake nema ka jefa kanka a ciki? Da Allah yana so ya zama kana ciki, da ya ga haka lokacin, haka ne? Da ya ga haka lokacin. To bai so ka zama ciki ba. Amma sai ka tusa kanka, sai ka kusa kanka. Ka zagi wancan sahabi, ka ce wancan bai iya ba, wancan kaza, wancan kaza, wancan kaza. Na'am, amma taqtulu fi'atul baqiya. To ina ruwanka a ciki? Me naka a ciki? Za ka yi ƙari abin ne ko za ka yi rage a kan abu? Babu ɗaya. Za ka dawo da suka ce su gyara ko kuwa? Babu ɗaya. An mun gode Allah, malaman ma Allah ya saka musu alkhairi. Wal haqqu amma shajara bainahum. Karanta tarihin ka ne, karanta su ka san kuma ka ce na gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya Ne babu ni a cikin wannan abu. Kuma wannan abu, ya Ubangiji, da suka aikata, bayan ka ne, kai ka san dalilin da yasa suka aikata, kuma kai ne mai sakamako akan abin da suka aikata, ba ni ba. Da duk inda na isa ban isa kai wani wuta a cikin su ba, ban kuma isa kai wani aljanna a cikin su ba. Sannan duk tsinuwar da zan ma wani ba za ta hau kansa ba, ko za ta hau kansa. Wayanda suke zagi sai da na Ali, su ci mutuncin sai da na Ali, duk irin tsinuwar da za su yi masa za ta ƙara a kansa. Waɗanda suke zagin sai da na Mu'awiya, su ci mutuncinsa, duk irin zagin da tsinuwar da za su masa za ta ƙara a kansa. Masu zagin sai da Aisha, su ci mutuncinsa, duk irin zagi da tsinuwa da cin mutunci zai ƙaru a kansu? Ba zai ƙaru. Illa kai kuma ne sai ka tana ganin abin da za ka gani na sakamako a kan wannan abu. Mu je a ga sana.
قل موتوا بغيظكم.
Kuma zo gurin kuma har kuma can kasa ne. Ko a nan ko a nan ko Subhanahu wa ta'ala sai yake gaya wa Yahuda, kun mutu da bakin cikin da ɓacin ran in dai kuka wanzu akan haka, ku mutu akan haka. Na'am.
إن الله عليم بذات الصدور.
Hakika Ubangiji masani ne da abin da yake cikin zukatan, duk abin da kuka koyi, wanda kuka bayyana ma Allah subhanahu wa ta'ala ya san wannan.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم.
Idan wato hasana ta same ku, shine ni'ima ko kuma wani taimako a yaƙi, Allah ya taimake kuka samu nasara ko kuma kuka samu wata ganima, to tasu'uhum, sai kaga suna jin haushi. Duk suna san da Annabi alaihi salatu wasallam ya fita yaƙi da sahabbai, aka yi nasara a yaƙi, aka samu ganima, an dawo, sai ga gaisuwar da bai kuɗe zai wa musulmi ma ba wacce ya samu ba sai saboda ne ne bakin ciki akan ɗan wannan ganimar da ya samu. Sai ga zuciyarsa ba kyau, irin bakin ciki. Na'am.
وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها.
Amma yayin da sayyi'a ta same ku, kamar kuka fita yaki aka yi nasara a kanku, to sai ka kai na ta farin ciki a wannan abu, ina ta farin ciki, ina ma a sake aikata wannan abu, ina ta farin ciki. Kuma da ya zo ya nesa da sahabi, sai ga yana farin ciki, yana murna. Kaga ai zaki sai yake yi. Eh, na'am, da alamunsa ne Allah ya ce.
وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا.
Amma Allah ya ce idan kuka yi haƙuri, kuka yi juriya a bisa irin cutarwar da suke muku, wata kula kuka ji tsoron Allah gurin jibantar al'amuransu, ya zama kuna jibanta al'amuran ku zuwa gare su, kuka daina ba ku yi, to kuma ku gane la ya zurrukum kaiduhum shay'an, kada kai su ba abin da zai, duk abin da za su kawo su muku, in kun kiyaye waɗannan abubuwan, to ba zai tasiri a kan ku ba, saboda Allah yana tare da ku. Na'am.
إن الله بما يعملون محيط.
Hakika Ubangiji masani ne da abin da suke aikatawa, kuma zai musu sakamako akan abin da suke aikatawa. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به كل عقدة.
اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم برحمتك أمنا قنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب